Watan tara a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Makasudin haduwar mu, kamar yadda na riga na alkawarta mana tun jiya, shine karanto wani abin da ya sauƙaƙa na tambayoyin da aka sha rubutowa a rubuce. Na farko dai ɗaya, wato tambaya da ansa ɗaya ce daga cikin hanyoyin yaɗa ilimi a cikin addinin musulunci, musamman idan tambayar ta zanto mai ma'ana kuma ya kasance an yi ta da kyakkyawar manufa, kuma mai saurare ya tsaya cewa yana sauraren a sanar da shi abu wanda yake mai dalili domin ya bi, ko da ya saɓawa son zuciyarsa, ko da ya saɓawa abin da ya ɗauki waɗansu shekaru yana yi. Don haka ne masu habbai suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wurare da dama cikin Alkur'ani, kamar da magani ya sa'alunaka ya sa'alunaka ta maimaitu a wurare da dama. Baya da haka kuma da kanshi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babban abin da ke magance cutar jahilci shine tambaya. To dan saboda haka kuma abu na biyu shine tambayoyin da suke nan gurin, kila in mun ci sa'a su kai ɗaya cikin 10 na abin da kuka rubuto, dan zai wahala mu iya ansa su gaba ɗaya dan babu wannan lokacin. Kuma kowane ɗan adam yana yin abu ne iyakacin ikonsa, ɗaƙa ɗinsa iyakantacciya ce, akwai abin da zai yi, akwai abin da ba zai iya ba. To dan saboda haka duk wanda ya ci sa'a tambayarsa ta shiga fa biha wa ni'mat, wanda tambayarsa bata shiga ba sai ya haƙuri, sai ya je wani daga cikin wuraren malamai waɗanda suke na sunna ya tambaye su kan wannan abu, insha Allah za su bashi ansa, insha Allah kila ma su gamsar da shi sama da ni. Baya ga haka kuma akwai tambayoyin da galibi maimai ne. To duk irin tambayoyi na maimai, bin masbukin sallah, jalsatul istiraha, dunkule hannu in za a tashi ko ba za a dunkule ba, da irin waɗannan galibi na san na yi an ba da ansa akan su da dama a nan gurin, don na tutture su gefe guda, na zazzaɓi waɗanda nake ganin bukatuwar jama'a za ta fi zuwa gare su. Wannan kuma ijtihadi ne nawa, ta iya wa in yi kuskure, ta iya wa in yi daidai. Abinda dai kuwa gana yi shine wanda zan iya yi, sauran wanda ba zan iya yi ba kuma kar ku neme ni da abin da ba zan iya yi ba, dan Ubangiji ma bai neme ni da abin da ba zan iya yi ba, dan ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina fatan kun fahimta. Da haka yanzu kai tsaye na nemi agajin Malam Usman da ya rinka samun hutu na makogaro na hutawa, ya rinka karanto tambayoyin daidai mu bi su har zuwa inda lokaci ba mu dama. Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci cikin duk abin da za mu ci. Bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Malam, tambaya ta farko, wata yar uwa ce take cewa wato ita ce take itikafi sai jinin haila ya zo mata, yaya matsayin itikafi?
Lokacin da mace take cikin itikafi sai jinin haila ya zo mata, itikafi ya riga ya yanke kenan, domin za ta fita daga masallaci ta je ta zauna tsawon lokacin da jini zai yanke. Saboda abin da yasa ba za ta yi azumi ba, kaga idan mun ɗauki fitowar malaman da ke ganin cewa yin azumi ga mai itikafi rukuni ne cikin rukunan itikafin, kaga wannan babu wata magana a kai. Itikafi dai ya riga ya dakata daga lokacin da jini ya zo har sai lokacin da ya sake ɗaukewa. In tana so ta koma ta iya zuwa ta zo ta sake shiga sabon itikafi kuma daban. Abin da ta yi na da kafin zuwan jini kuma tana da lada a wajen Ubangiji. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Na'am.
Tambayar ta biyu shine, Allah shiga fata malam, to yayin da take itikafin ya kasance tana ta yi niyyar ta sauke Qur'ani, to yanzu tana iya samun agajin wata 'yar uwarta ta riƙe mata Qur'ani, ita kuma tana karantawa, ko kuma tana iya rikewa ita ma da kanta ta karanta don ta cimma burinta?
A nan gurin abin da ya shafi karatun Alƙur'ani ga matar da take cikin jinin al'ada ko jinin biki ko mutumin da yake cikin janaba, karanta Alƙur'ani da taɓa shi, kaga matsaloli ne guda biyu. Ko waɗanne malamai sun yi saɓani a kai, tsakanin malaman da ke ganin shi karatun Alƙur'ani baya yiwuwa ga mutumin da yake da janaba ko matar da take cikin haila ko take cikin jinin biki, ba zai yiwu ta karanta Alƙur'ani ba har sai bayan jini ya ɗauke mata. Sai fa in za ta karanta ma ta karanta aya ɗaya ko abin da ya kama da aya ɗaya, kamar aya biyu, ita ma dan neman tsari. Haka waɗansu malaman suka ce. To wannan magana ta cewa mace wadda take mai jinin haila ko mai biki ko wanda yake ɗauke da janaba ba zai karanta Alƙur'ani ba sai aya ɗaya ko biyu, akwai wata maganar guda a gefenta wadda take cewa ya halatta ya karanta. Kuma waɗannan maganganu guda biyu Cewa ya halatta ko bai halatta ba, zance mafi inganci a cikin guda biyu shine halacci, domin babu wani nassi daga Allah madaukakin sarki ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito karara ya ce da mace kar ki karanta Qur'ani dan kina cikin haila ko dan kina cikin biki, ko ya ce da namiji wanda yake cikin janaba ko mace cewa kar ka karanta Alqur'ani lokacin da kake cikin janaba. Kun fahimta da kyau? A asalan baka cewa bai halatta ba sai inda nassi. In nassi bai zo ba sai ka ƙyale shi abu ya zauna akan asalinsa shine halacci. Kuma abin da zai ƙara taimakawa bayan nassi bai zo ba, sai kuma aka samu waɗansu nassoshin da a iya kalatar halacci ƙarƙashin su. Daga cikin wannan akwai hadisi cikin sahihi Muslim wanda Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a kowane hali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a kowane hali. Sai malamai suka ce faɗin ta cewa a kowane hali ya shafi hatta halin yana cikin janaba. To idan aka ce wani yana ambatan Allah kuwa, karatun Alqur'ani ma yana cikin ambatan Allah, dai shi kansa zikiri ne. Tunda Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Da haka karatun Alqur'ani shi ma zikiri ne. Da tace yana ambatan Allah a kowane hali, wannan ya nuna hatta karatun Qur'ani ya shiga ciki. Ina fatan kun fahimta da kyau. Ka ƙarƙashin wannan hadisi kenan za a iya fahimtar kowane hali ya shafi janaba. To idan janaba ko mai janaba ya karanta Alqur'ani, mai haila ma da mai biki duk za su karanta, domin janaba babban kari ne, haka biki da haila ma shi ma menene babban kari ne, ba bambanci tsakanin wannan da wannan. Wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu wani hadisin daban da ke cikin Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko aikin haji shi da sahabbansa tun daga Zulhulaifa. A cikin tafiyar na akwai Ummu na Aisha. An zo garin da ake kira Sarif, dab da shiga Makka, sai jinin al'ada ya zakke ma Ummu na Aisha. Sai ta samu kanta cikin damuwa da bakin ciki, cewa gashi mutane za su zo su yi dawafi, su yi kaza, su yi kaza, ita kuma jinin al'ada ya zo mata. Cikin abin da manzon Allah ce da ita cewa ya ce da ita if'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bil baiti hatta tatuhuri. If'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bil baiti hatta tatuhuri. Abinda wanda yake nufi ya ce ki aikata dukkan abin da mai aikin haji ke yi, dawafi ne kawai ba zaki ba. Ki aikata dukkan abin da mai aikin haji ke yi, dawafi ne kawai ba zaki ba. Mai aikin haji ya halatta karanta Qur'ani ko ya halatta ba? To sai manzo Allah ce duk abin da mai aikin haji zai yi ita ma za ta yi. A cikin abin da mai aikin haji zai yi akwai karatun Qur'ani. Annabi bai hana ta ba. Abu ɗaya ya mata togaciya shine mai dawafi, ya ce ba za ta yi dawafi ba har sai ta yi mai, har sai ta yi tsarki. To ka ƙarshe ƙarshen wannan hadisi za a fahimci ga Aisha tana cikin jinin haila, manzon Allah ya izini ce duk abin da mai aikin haji ke ciki kuma har da karatun Qur'ani, ciki har da ambatan Allah, ciki har da istighfari. To kun ga bayan dalili bai zo ya hana ba, ga dalilai sun zo wanda ƙarƙashin su za a iya kalatar mai halacci. Baya ga haka nazari na fikihu lafiyayye ma na hukunta a karanta. Saboda me? Saboda shi Alqur'ani shiriya ne. Ko ba shiriya ba ne ba? Shiriya. Lokacin da kake karantawa sai ya karawa mutum mai imani. Musulman da ake so su ƙara imani su ne wanda suke cikin tsarki kaɗai ko har wanda ba sa cikin tsarki? Har wanda ba sa cikin tsarki. Ashe su ma ana son su yi su ƙara imani. To Qur'ani ko na ƙara imani, kaga za ta karanta kenan. Na biyu, su malaman da suka ce ba za ta karanta ba illa al-ayata wa nahwaha litta'awuzi wa nahwihi. Me yasa aka ce a karanta aya ɗaya? Wa ya ce a karanta ita aya ɗaya? Idan suka ce shari'a ta yi izini ce, to shari'a kuma da ta yi izini sai ta iyakance da aya? Ina fatan kun fahimta. Da shari'a ta yi izinin a karanta aya ɗaya sai ta yi izini, sai ta ce me? Sai ta iyakance da aya ɗaya kawai.
In ko ba shari'a ba ta yi izini, to daga ina kuka samu wannan kuma? In ka halatta aya ɗaya a karanta ta, ya kamata ka halatta aya 1000 kuma. Domin yanzu misali, idan aka ce ga wani ya zo ya yi imani da Qur'ani gaba ɗayansu tun daga farko har ƙarshe, aya ɗaya mafi gajarta ce bai yarda da ita ba, wal asri bai yarda da ita ba, yana na matsayin sa na musulmi ko kafirta? Da Allah ta innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. In mutum ya ɗauki aya ɗaya cikin Alqur'ani sai bai yarda da ita ba, daidai yake da wanda ya karyata Qur'ani gaba ɗaya. Idan ana tsammanin karanta Alqur'ani ga mai haila ko biki ko janaba yayin da mutum bai yi tsarki ba wulaƙanta Qur'ani ne, to wannan zancen nasu ba kamar suna nufin kar ka wulaƙanta Qur'ani gaba ɗaya, sai dai ka ɗauki aya ɗaya ka wulaƙanta. Haka wannan zancen ke nufi. A fiqihun nazari na fiqihu haka ya kamata ka fahimta. To da haka dai zance mafi inganci ya halatta ga mai janaba da mai haila da mai biki su karanta Alqur'ani, saboda me? Babu dalili daga Allah ko manzansa da ya hana su. Faman idda'a khilafa zalik fa alaihi dalil. Duk wanda ya da'awar sabanin haka sai a ce hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Sai ɓangare na biyu shine taba shi Alqur'ani din, tun da can muna maganan karantawa. Taba Alqur'ani ga wanda take mai haila ko biki ko wanda yake da janaba. Nan ma malamai sun yi saɓani. Akwai wanda suke ganin ba za ka taba ba, ba ma wai in kana cikin haila ko biki ba, ko mutum baya da janaba sai in yana da alwala, bi ma'ana sai ya tsarkaka daga babban kari da ƙaramin kari, sai ya yi tsarki a taharatul kubra wa taharatul sughra, labudda an yatatahhara min kilayhima. Akwai malaman da suke da wannan fatawar, akwai kuma waɗanda suke ganin cewa a'a, in dai ka tsarka daga babban kari to ƙaramin kari dai an yi rangwame. To shi ma zance mafi inganci, ko mutum na cikin janaba ko mace na haila ko mutum na biki, ya halatta ya taɓa Alƙur'ani. Idan matambayi ya ce saboda me kace ya halatta, sai ka ce da shi kai saboda me kace bai halatta ba. Ni da na ce ya halatta na tafi ga asali shi musulmi ne, duk musulmi kuma ya halatta ya taɓa Qur'ani. Kai idan ka ce banda musulmi mai janaba, banda musulmi mai haila, banda musulmi mai biki, kaga yanzu kai kayi togaciya ne, kayi exception cikin ka'ida amma. Wannan exceptional din naka shi aka ce to kawo dalili waye yi. Dole sai in kana da dalili. Ba haka kawai mutum zai faɗa abin da ya ga dama ba lokacin da ya ga dama ba, sai yana da dalili. To kila dalilan da ake kafa hujja da su galibi guda biyu ne, su suka fi rinjaye. Na farko, la yamassuhu illa al-mutahharuna. Galibin masu cewa ba ta Qur'ani sai da tsarki, wannan suke cewa. To shikenan suka tambaye su, la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba mai taɓa Qur'ani sai mai tsarki. To wani irin tsarki ake nufi a nan? Kaga dole maka bayanin sa. Mai ƙaramin tsarki? A ayar bata ce ba ƙarami. Mai babban tsarki? A ayar bata ce ba babba. Idan ya ce babban tsarki ake nufi, kaga yayi ƙari cikin ayar wanda babu. Idan ya ce ƙaramin tsarki ake nufi, har sai mutum ya alwala, yayi ƙari cikin ayar wanda bai babu. Ita dai aya ta ce sai mai tsarki. Sai kuma takardar Amr ibn Hazm da manzo Allah ke cewa wa alla yamassa alqur'ana illa tahirun, wa alla yamassa alqur'ana illa tahirun, kada wanda ya taba alqur'ani sai mai tsarki. Nan ma su ce to kaga kenan sai da alwala. Ce a'a, annabi tsarki ce. Alwala tsarki ne, wanka tsarki ne, taimama ko ba tsarki wani ba. Wa in kuntum junuban fatahharu, wanka kaga tsarki ne ko ba haka ba? To kama ruwa ma tsarki ne, ko da baka da alwala, kama ruwa kansa tsarki ne.
To wanne annabi ke nufi da cewa Allah ya Masar Qur'ana illa tahirun? In ka ce alwala, sai a ce kai kari cikin hadisin da annabi bai bayani ba, shi dai ya ce tsarki. Idan ka ce wanka, haka sai an tambaye ka. To waɗannan su ne kashin bayan abin da ake kafa hujja da su. Kuma gashi ya bayyana cikin wannan bayani namu cewa ba ta nuna wannan cewa wajibcin alwala ko wajibcin wanka ne ba. Aya abin da take cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. To ita wannan aya ma ita ba ta magana akan taba alqur'ani. San san ma mutane suna ajiye ta ne inda ba mahallinta ba. Ita tana magana ne kan taba lauhil mahfuz. Domin ayoyin da suke kafin wannan, Allah ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Innahu laqur'anun karim, lallai shi abin karantawa ne mai girma, qur'ani kenan ko, fi kitabin maknun, wanda asalin sa yana cikin wani littafi tsararre. Wani littafi ne tsararre? Lauhul mahfuz. To sai Allah ce la yamassuhu, ba mai taba shi. Shi wa? Shi qur'ani ko shi lauhul mahfuz? Kaga ka'idar larabci, ad-damir ya'udu ila aqrab mazkur, wato lamiri na koma zuwa ga abin da aka ambata daga ƙarshe, ba wanda aka ambata daga farko ba. Abin da aka ambata daga ƙarshe kuma shine lauhul mahfuz. Ba mai taɓa lauhul mahfuz illa al-mutahharun, sai waɗanda aka tsarkake. Su waye aka tsarkake? Mala'iku. An tsarkake su ne daga zunubi, an tsarkake su daga bawali, daga bayan gida, ba su yin bawali, ba su yin bayan gida, ba su fitar da mazi, ba su fitar da wani ko wadi. Ashe su masu tsarki ne. Shin su ne suka tsarkake kansu ko tsarkake su aka yi? Tsarkake su aka yi. Da haka sai aka ce al-mutahharuna, wanda siga ce na ismul maf'ul, ba ce ba al-mutahhiruna masu yin tsarki, a al-mutahharuna bi fathil ha, waɗanda aka tsarkake. Wa tsarkake su? To kai ko idan kai bawali sai ka tsarkake kanka da kanka, sai ka kama ruwa, ko ba haka ba? Kai ba mutahhar ba ne, sai dai a ce maka mutahhir. Ashe ayar ba ta magana akan ta Qur'ani ko ba ta magana akan yan adam, tana magana akan me? Mala'iku. Daidai take da kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Da wannan da wancan duk haka suke, suna magana akan mala'iku ne. Takaddun wahayi ba mai taɓa su sai mala'ikun da ake turowa, su ne as-safaratul kiram al-barara kida. Kun bai wannan da kyau? Idan muka koma hadisin wa Allah ya maka alqur'ana illa tahirun, kuma shi lafazin tahir mushtarak ne. A nan nake so in ja hankalin ‘yan uwana masu karantarwa da kuma ɗaliban ilimi masu ƙoƙarin fahimtar addini. Su ɗaiɗaikun kalmomin larabci waɗanda da su ake gina zance cikin ƙur'ani ko cikin ƙur'ani akwai cikin hadisi, suna da ma'anoninsu na larabci da aka sani, suna da ma'anoninsu na yare ko na malaman fikihu ko na malaman hadisi. Ko ka san su a larabci, in baka san su a yaren fikihu ba, in ka gan su a littafin fikihu sai ka kasa fahimtar su. Kun fahimta da kyau? Sanin ka na larabci ba zai maka amfani ba sai ka san su a me kuma? A fikihance. Ko da turanci kake na yau da gobe ya sha bamban da turanci na 'yan sciences. Akwai ɗaiɗaikun kalmomin da a tsagwaron Ingilishi ga ma'anarsu, amma a yaren likitoci ga ma'anarsu, a yaren 'yan tattalin arziki kuma ga ma'anarsu, a yaren masu aikin gona kuma ga ma'anarsu. Ko ba haka ba ne ba? To haka ɗaiɗaikun kalmomin larabci ma suke, a larabci tsaba ga ma'anarsu, a fikihance kuma ga ma'anarsu. To wanda duk ya ɗauki ma'anar larabcinsu kaɗai ba tare da ya koma istilahinsu ba, to sai ya gurgur fahimta. To kuma idan ka komo abin da ake kira fikihu, mu yana daga cikin rashin rabautar mu rabo mai tsoka cikin fikihu da muke karanta fikihu ba ma karanta usulul fikihi. Fikihu, usulul fikihi. Shi fikihu nassin abin da malamai suka faɗa, usulul fikihi shine zai karanta da kai yaran su. In ba haka ba sai ka karanta fikihu, in baka san usulul fiqh ba, wallahi ka karanta daga nan har muktasar ka haddace shi da ka, kai muqallidi ne ba malami ba ne ba. Muqallidi a duk duniyar malanta, muqallidi ba malami ba ne ba. Duk malaman ijma'i, muqallidi shine wanda zai ce mai muktasar ya ce, mai risala ya ce, idan an ce me dalilin sa bai sani ba. Wa man ana illa min guzayyata in gawat gawaitu wa In tarshid guzayyatu arshidi, haka dai naji guzayyatu sun faɗa, ni ma na faɗa, in sun bata na bata, in sun shiri ni ma na shiri. Kaga wannan ba da dalili, muqallid kenan. Dama at-taqlid shine al-akhdhu bi qawli al-ghairi ko bi ra'yi al-ghairi min ghairi ma'rifati dalili, riko da maganar mutum ba tare da kasan dalilin da ya dogara da shi. Wannan shine taqlidi. To duk masu karatun mu na gida galibi wanda suke karanta al-fiqh al-mujarrad, wanda ba sa karanta dalilai, galibi muqallidai ne. Shi ko muqallidi ba malami ba ne ba. To idan kana karanta usul al-fiqh, za ka zo ka samu kalmomi din kansu sai su ce maka akwai lafuzza na sarari, akwai lafuzza na ɓoye. Abinda suke nufi da lafuzza na sarari, wanda galibi ma'ana ɗaya ɗaya suke ɗauka cikinsa, akwai kaza akwai kaza, ko mai ɗaukan ma'ana ɗaya kawai wanda baya ɗaukan saboda ita, sai su ce mana nassi, kamar faɗin Allah ta'ala tilka asharatun kamila. Duk wanda ya ce ga bakwai ga uku ya zama nawa kenan, amma tare da haka sai Allah ce tilka asharatun kamila. Yanzu gobe wani zai zo ce 11 ko 9 ka yadda, wannan ya zama nassi, dan ba zai taɓa ɗaukan ma'ana ba sama da 10. Akwai abin da zai ɗauki ma'ana biyu amma ɗaya ta fi rinjaye sama da ɗayar, to irin wannan sai su ce da shi az-zahir, ba sa ce masa nas, sai da su ce zahir. Wato abin da ke ɗauka ma'ana biyu amma ɗaya ta fi muhimmanci sama da sauran. Yanzu misali da Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ko aure abin da ya daɗaɗa na adadi na mata, ko biyu ko uku ko huɗu. Idan kuma kuke tsoron yin adalci to ku haƙura da ɗaya. Wannan ayar me take nunawa? Me take nunawa? Eh? Faɗi mu ji. Me take nunawa? Halaccin auren mace huɗu, ko ba haka ba? Ƙayyade adadin matar da mutum zai aura ta zama kar ta wuce huɗu. To banda wannan kuma sai yake nuna me? A duk ku manta da wannan. Yanzu abin da za ku kawo yana cikin wancan. Ku ce ɗaya ko biyu ko uku, duk kar ku kawo wannan, ku ɓata lokaci. Banda wannan ko me take nunawa? Da kyau. Waye magana adalci? Adalci tana nuna mutum yayi ne dan Allah ta fa in kuntum Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. To cikin ma'anonin nan guda biyu, aya ta zo dan ta nuna adalci ga dukkan mutumin da zai mace sama da ɗaya. In ya san ba zai adalci bai bar ɗaya. Wannan ba yana wata ma'anar farko ba. Aya ta zo dan ta nuna halaccin auren mata huɗu, ba ma'anoni guda biyu kenan. Cikin ma'anonin nan guda biyu wanne ne ayar ta zo dan shi? Ayar ta zo ne dan adalci, kuma nan take sai ta ƙunshi halaccin auren mata huɗu. To waɗannan ma'anonin guda biyu, abin da aya ta zo domin sa da abin da bayan ta zo aka fahimta karkashi, wanne ne ya fi ƙarfi a cikin ayar? Wanda ta zo domin sa. To wannan wanda aka fahimta din sai a ce masa shine zahir a cikin ayar. Zahir kenan. Aya ta ɗauki ma'ana biyu amma ɗaya ya fi rinjaye, zahir kenan. Dan haka wanda duk ya zo ya kafa hujja da ita kan zahir ya fi ƙarfi sama da wancan, ba wai dan wancan ya yi kuskure ba. Dan idan an zo wajen ta'aruzi ko wajen rigima kan kafa hujja da kaza, in kafa hujja da kaza, a nan gurin sai in ga nassin ka zahiri ne akan matsalan ko ba zahiri ba ne ba. Ƙari na biyu, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ya ce ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Wannan ayar me take nuna? Halaccin kasuwanci da haramcin riba abu ɗaya kenan. To na biyu kuma shine ne ba magana adalci nan kan dole sai kun sallama, dole sai kun sallama in ba wanda zai ƙara nazari sosai ba. Kun ga nan wani abu zai taimake ku da na sha faɗa. Na ce idan kalma ta zo tsakiyar aya wani lokaci ko tsakiyar hadisi ba ka fahimtar ta sai ka koma baya.
Bari in koma baya dan kila in tuno muku. Allazina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Kyauta na ba ku kyauta. Ku kawo menene abin da aka zo ayatu da shi. Ku sallama. Ayar dalilin zuwan ayar ta zo ne dan ta mayar da martani game da da'awar da Larabawa suka yi lokacin jahiliya, da manzan Allah zo ya haramta riba, sai suka ce dan me zaka haramta da riba da kasuwanci daidai wa daida ciki. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithl riba. Wato kuma ka san wani abu ma inda rashin kunya ta ilimin balaga, dan saboda mai idan na ce Zaidu yayi kama da wata wajen haske, da Zaidu da wata wanne ko na haske? Amma so Zaidu ya samu ɓangaren haske sai na kamanta shi da wa? Da wata. To sai suka ce wai kasuwanci yayi kama da riba, ashe ita riba ita ce asali, kasuwanci shi albarkacin ta ma ya ce har ya zama halal. To sai aka kawo ayar dan a kore wannan kamanceceniyar. Manufan zuwan ayar da awarku na cewa da kasuwanci da riba ɗaya ne, ƙarya ne, ba daidai ba ne ba. Dan saboda me suka zama ba daidai ba? Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Idan qad ja'at al-ayatu li nafyi al-mithliyyati aw al-mumathalati bayna ar-riba wal bay'. Ka gani ko? Ta zo dan ta kore ne kamanceceniyar da suka yi da'awa cewa daidai ne. Allah abin da aya take so ta ce ƙarya ne, ba daidai ba ne ba. Kuma nan take kuma sai ta ba mu wata fa'ida daban cewa kasuwancin ya halatta. Halaccin kasuwanci fahimtar sa ƙarƙashin ayar ba shine zahir ba, fahimtar kore misliya shine ne. To akwai kuma lafazin da zai zo sai ya ɗauki ma'ana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Cikin waɗannan ma'anonin ba wadda ta fi wata ƙarfi, daidai wa daidai suke, ba wadda ta fi wata ƙarfi. To irin wannan lafazin sun ce masa mushtarik. Mushtarik yahtamilu akthar min ma'anan wahid bidun irjihanin bainal ma'ani, yana ɗaukar ma'ana sama da ɗaya ko ba rinjaye. Kamar misali lafazin ayin, la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya. Menene ayinu na nan gurin? Idan ruwa. Wa asalna lahu aynal qitr, nan ma ido ne na ruwa, amma kalmar duk ba ɗaya bace ba. Sannan kuma ainun ta gani, an gane ku, lahum ayunun la yusiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Me ayuna nan gurin, na gani ko kuma na zubar da ruwa? Na gani. Ashe lafazin ainu yana ɗaukar ma'anan ido wanda ake gani da ita, yana ɗaukar ma'anan ido wanda take bulbular da ruwa, yana ɗaukar ma'anan kuma ainu wato ɗan leƙen asiri. Duk larabci yana ɗaukar wannan. Idan ainu ta zo haka kawai a cikin hadisi ko ayan Qur'ani ba ka iya fayyace mata ma'ananta sai ka lura menene gabanta menene bayanta. Wani lokaci a cikin nan ka samu karina da za ta tabbatar eh ga ma'anar da ake nufi. Wani lokaci sai ka tattara wannan nassin ka ajiye, ka fita wajen nassin ka nemo wani dalilin da zai nuna maka ga abin da ake nufi a nan. Yanzu a nan gurin fiha ainun jariya, tunda aka ce jariya sai muka fahimci wata irin ido ce mai ɓuɓɓular da ruwa, saboda mai karina ta kaulihi jariya, li'annaha law lam takun jariyatan lama qila jariya. Kuma saboda ka jariya mai fitar da ruwa kenan, mai fitar da ruwa kenan. To irin waɗannan suna nan. Bayan duk na tafi da ku nesa, bari in dawo da ku kan kalmar tahir. Tahir mushtarik ne, yana ɗaukar ma'ana huɗu. Tahir da ma'anan musulmi, tahir da ma'anan wanda ya tsarkaka daga babban tsarki, babban kari, matar da ta tsarkaka daga jinin biki ko haila ko wanda ya daga janaba. Tahir da ma'anan wanda ya alwala, tahir da ma'anan wanda ya kama ruwa, duk yana ɗaukan wannan ma'anar. Idan na ce anta tahir, ina nufin wanda ya kama ruwa, yayi daidai a larabci.
Anta tahir ina nufin wanda ya alwala, yayi daidai a larabci. Anta tahir ina nufin wanda ya tsarkaka daga wankan babban kari, yayi daidai. Anta tahir ina nufin musulmi ko da akwai janaba tattare da kai kuma haka kuma yayi. Saboda me aka ce tahir musulmi? Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Tunda mushrikai suka zama najasa, mu ne za su zo mai kenan? A tahar, za su zama masu tsarki kenan. Kuma annabi da kansa ya tabbatar cikin hadisin Bukhari da ya gamu da Abu Hurairah, Abu Hurairah na cikin janaba, Abu Hurairah sai ya buya, ganin cewa yana cikin janaba baya so ya gamu da annabi a wannan hali. Can sai annabi ya hango shi, yace da uku da na ganka, ina ka shiga? Yace ai ina da janaba a jikina, shi yasa sai na sulale na je sai da na yi wanka sannan na dawo. Sai manzo Allah ce subhanallah almu'minu la yanjus, subhanallah almu'minu la yanjus. Yo ai mu'mini ba najasa ba ne ba, mummuni ba najasa ba ne ba. Mummuni ko da yana haila, ko da tana biki, ko da yana menene, ko da janaba, shi karan kansa ba najasa ba ne ba. Cewa yayi wanka saboda haila, saboda biki, saboda janaba, wannan hukunci ne daban, amma shi karan kansa shi ba najasa ba ne ba. To idan muka ɗauka mummuni ya zama mai tsarki, to annabi sai kai wanda taɓa Qur'ani sai mai tsarki, sai wa kenan? Sai mummuni kenan. Hana kafirai mai tabawa, shi yasa ma annabi sai kar ku yi tafiya da Qur'ani zuwa ƙasar kafirai dan kar ku ba su daman tabawa. Ashe mummuni kuma na me za a bari. Da kuma sai ce kar ku ajiye Qur'ani inda masu janaba su ko masu haila ko kaza, inda taɓawar su bata halatta ba. Amma bai faɗa ba, bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. To lafazi idan ya zanto mushtarik mai ɗaukan ma'ana ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma ba tare da rinjaye ba, ba ka da daman ka yi da'awar ɗaya daga cikin ma'anarsa ake nufi sai ka kawo dalili. Yanzu duk wanda ya da'awar alwala ake nufi ko wanka ake nufi, fa alaihi dalil. Mu muna nan sai mu makale mu ce abin da ake nufi mutum ya zama mummuni kawai ya ishe shi ta Qur'ani, ko mu ce ana nufin mutum ya kama ruwa ya ishe shi ta Qur'ani, dan masu kama ruwa ma Allah ya sa musu suna masu tsarki. Fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ainihin masu tsarki ne. Idan ka duba sababin saukar ayar, hadisin Hakim an-Naisaburi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu mutanen Quba, ya ce me kuke yi Ubangiji ya yabe ku cikin Alqur'ani? Yace fihi rijalun, cikin masallacin Quba akwai waɗansu mazaje yuhibbuna an yatatahharu, suna son su tsarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirin. Me kuke yi? Suka ce mu dai da mun rayu a jahiliya, to sai maƙwabtaka ta hada mu da ahlul kitab wanda suna da littafi da aka saukar daga sama, suna bin koyarwar littafin. To sai mu ga duk lokacin da za su je ban daki, bayan gida ko bawali, sukan ɗauki buta, idan sun yi sai su tsarki. To mu ma sai muka koya a wajen su muke yi. Yace to wannan ne yasa Allah ya sa muku suna almutatahhirun. Me za ku ce game da nan? Saboda haka zance mafi inganci, mai haila, mai biki, mai janaba duk za su iya karanta Alkur'ani, duk za su iya taɓawa kuma ba su yi laifi ba. Wanda duk ya ce haramun ne, shi muke bin bashin dalili. In muka ga dalilin karara, kar ka kawo lafazi mushtarak sai mu ce da kai yana ɗaukar ma'anoni sama da kaza, gini akan abin da muka faɗa baya. Sai ka kawo mana nassi wanda la yahtamilu illa ma'anan wahid, kai ko zahir ka kawo mana mun yadda. Zahir wanda zai ɗauki ma'ana guda biyu, ɗaya mai rinjaye, ka kawo mana shi za mu yadda. Da ranar da aka kawo mana wannan sai mu ce ya Ubangiji, abin da muka faɗa na baka ya kai mana, yanzu ga wani bawan Allah ya ba mu wani sabon ilimi, Allah ya saka masa da alheri. Amma in ba haka ba, la na taqawwalu ala Allah bila ilmi. Duk wanda ya da'awar haramci yayi alqawlu ala Allah bila ilmin kenan, wallahi yayi alqawlu ala Allah bila ilmin. Saboda haka wannan shine fayyataccen zance. Duk da haka in ka taba Qur'ani a halin alwala, hali mafi kamala, haka aka fi so. Dan wani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ga can hadisin Muslim yana ambatan Allah koyaushe, amma wata rana kuma yana zaune sai aka zo aka ce assalamu alaikum, yana so ya ce wa alaikum assalam. Assalamu ɗin nan ba sunan Allah ba ne ba, sai tana baya da tsarki, sai ya dafa kasa da hannayensa guda biyu, ya shafi hannayensa zuwa wayan hannun shi a fuskar, sai ya taimama, sai ne ce wa alaikum assalam. Yayi wannan dan ya nuna mana kamala, yayi wancan dan ya nuna mana ne halacci. Idan mutum ya taba ya halatta, amma mafi kamala shine ya zama me yana cikin tsarki. Inda haka suka faɗa wajen fatawa yayi daidai kenan. Amma ka ce haramun ne tabawa, to fa alaika dalil wa duna zalika khartul qatat, kamar yadda suke cewa. Bismillah.
Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta gaba.
Ya haƙuri, dan zauna tukuna, zauna, zan waiwai ka in an jima.
Allah shiga fata malam, ina son a taimaka min da bayani akan wayannan kalmomi.
Rububiyya da uluhiyya da asma wa sifat.
Wannan wurin makaranta ya kamata ka je. Irin waɗannan tambayoyin tsautsayi ne ma sai suka shigo hannun karanta su. Akwai tambayoyin da makaranta ya kamata mutum ya je. Yanzu kana musulmi dan shekara 20 ko 30 ko 40 baka san rububiyya uluhiyya ba, to ya kake ibada? Akan me kake gina addinin gaba ɗaya? Ai da sauran aikin ka. Wallahi ka je maza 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 ka ɗauki littafin usulul salasa ko kitabut tauhid, ka je ka samu malami mai tsoron Allah ya karanta da kai addini. Kar ka tsaya ka bata lokaci. Wannan fatawar ka ce kawai da an sama shikenan ka san rububiyya, ba za ka iya sani. Abin da ake nufi da rububiyya kaɗai ta Allah da ayyukansa, kashewa, rayawa, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, duk wannan ayyukansa ne. Yadda shi kaɗai ke wannan shine rububiyya. Abin da ake nufi da uluhiyya, kai ayyukanka ne ba da ka kaɗai ta Allah, kar ka yi su dan wani, wannan shine uluhiyya. Al asma'i wa sifat kuma tauhidin kaɗai ta Allah ta fuskar sunaye da sifofi. Yaya sunayen su suke, yaya sifofin su suke, yaya za mu yi mu gano suna ne wannan na Allah ko siffa ne tashi. Kaga wannan abu ne da sai ka je wurin malami kai tsaye.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta gaba, Allah shiga ta malam, yar uwa ce take cewa ita ce mijinta ya mata saki uku daban-daban. Wato yayi na farko aka maida aure, yayi na biyu aka sake maidawa, da yayi na uku sai ta ji tsoron mahaifinta idan ta koma gida za a mata faɗa, sai ta gudu ta bar gari tsawon wata 7 sai ta dawo. Kamun ta dawo ya riga ya gaya wa mutane masu yawa ya ma matan shi saki ɗaɗɗaya har uku, amma bai gaya wa iyayenta ba. Saboda haka da ta dawo gidan iyayenta sai ya koma ya ce ai saki biyu ne ya yi ba uku ba. Sai aka mai da aure suka koma suka yi zaman su. Ya menene matsayin wannan auren? Allah shiga fata malam.
Bahaushe zai ce shi kan tuwo ba a sake masa suna, yana nan sunansa tuwo. Saboda haka wannan saki uku yana nan a matsayinsa na uku. Kuma ita tana da hujja kwakwala na har ya faɗa wa mutane. Ita haramun ne yanzu ta gaba da zama da shi. Daga jin wannan fatawar daga yau ta bar gidansa, don zaman da suke zina suke yi. Wallahi tallahi duk wanda ya saki matarsa ɗaya, biyu, uku a lokuta daban-daban, ba ya da wani malami da ya ce ya halatta a mayar da ita, hatta tanki hazazan gaira. Haka Allah ya nasanta. Ko mutum ya faɗa kin ji, kuma har ya faɗa ga shaidu ma don mutane sun ji, daga baya zo ce ba haka ba ne ba. A'a, lafazin saki da ya amfani da shi saki ba yadda za a iya canja masa suna, sunan shi saki. Ko da bai nufi a zuciyarsa ba ruwanmu da wannan, tsakanin shi da Ubangiji ne, amma ga abin da ya saki. Da haka ku zauna da shi wannan haramci ne. Ya kamata kuma ki fahimtar da iyayenki wannan. Dan kina jin tsoron iyayenki ba za ki zauna ki zauna cikin zina ba, dan su kila sun jahilci hukunci ne. Illa iyaka idan kin san iyayenki ga wani malami da suke jin maganar sa, ki yi ƙoƙarin ki je ki kai bayanin wajen wannan malamin, dan malamin ya nemi iyayenki ya musu bayani fa haramci ne ci gaba da zaman ku. Allah ya tsare mu.
Amin. Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta gaba, Allah shiga fata malam. Wannan dan uwa yana cewa yana da shagon aski da kuma yankan farce, ina menene hukuncin yayi wa mata har da wanke kai?
A ba zai wa mata ba. Matar da zai wa sai dai matarsa ce ko muharramarsa. Domin zai ga gashin kanta ya ce zai wa ga wankewa mace kai, gashin ta tsiraici ne ga namiji wanda yake ajnabi, dole ta rufe gashin ta. Shi yanzu ya taɓa wannan kuma abin nan ne, kuma yanzu ya zo ya taɓa jikinta, wannan akwai laifi babba, akwai hadisi kalla kan wannan. Saboda haka ya ba zai wannan ba, ba zai wa mata ba waɗanda suke a jani, haramun ne yi musu. Na
Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta gaba, a wacce mai yarwa tana cewa Allah shiga fata malam, menene matsayin mace da mijinta ya sadu da ita tana cikin al'ada, wato tana cikin jinin al'ada kuma sai ta samu cikin, shin ya yi ta zubar?
farko dai abu ne guda biyu, saduwa da mace lokacin tana cikin jinin al'ada da nassin Qur'ani wannan haramun ne. Fa ta zinan nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahur. Ku nisanci mata lokacin da suke cikin kwanakin haila, ba za ku kusance su ba da sunan ku yi jima'i har sai sun yi tsarki. Ka kwanta da ita shimfiɗa ɗaya, ka amfana da dukkan wani abu na jikinta, ka taɓa ta ka ji daɗi, wannan ya halatta. Amma saduwa Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta. Wajen wannan amfanuwa da dukkan jikinta akwai hadisin Aisha da ke cewa kowane irin abu ya halatta illa nikah, sai saduwa ne kawai. Da haka sai ka yi wannan, amma ka zo ka ce ka sadu da ita haramun ne. To idan mutum ya sadu da matarsa me hukuncinsa? Hadisai sun zo guda biyu, wani hadisin ya ce ya sadakar dinari, wani hadisin ya ce rabin dinari, kuma dukkan su hadisan ingantattu ne. Mai Bulugul Maram ya kawo su, yayi isara zuwa ga zaifancin waɗansu, wannan yayi hukunci ne bisa ga sanadi guda ɗaya da ya bi. Amma Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara turuq na hadis din a cikin littafin Adabuz Zifaf, Ya hukunta cewa kowannen hadisi ne ingantacce sahihi. To tunda sahihi ne, akwai bambanci tsakanin sadakar dinari ɗaya ko rabin dinari. To sai ce to yadda za a haɗa hadisan a aiki da su, dinari ɗaya ga mawadaci, rabin dinari ga talaka. Shine kafarar ka idan ka sadu da matarka tana cikin al'ada. Idan kana da dinari sai ka bayar a matsayin ka na mai wadaci, idan kuma talaka ne ka ba da rabin dinari. Sai ka je ka tambaya me rabin dinari kimar kuɗin yau za su kai a banki. To shine abin da mutum zai bayar. To sai kuma abu na biyu, cewa sai ta samu juna biyu, ya halatta a zubar da shi? Na farko, hankali na ya kasa yarda ta samu juna biyu a wannan saduwar, duk da cewa wani abu ne da ya fi alaka da likitanci. Don haka ina da farin ɗinku ku je wurin likita saboda abu guda biyu. Abu na farko, shin ta iya yiwa jinin al'ada na zuba idan an sadu da mace kuma nan take kuma ta ɗauki ciki? Wanda mafi rinjayen zato na ba za ta yi ba, amma dai tunda ban da ilimi a kai na yi farin ɗinku zuwa wajen likitoci. Na biyu, idan an samu juna biyun sakamakon saduwa tana cikin al'ada, hakan zai bayu zuwa ga a samu munin halitta na jaririn da za a haifa? Don waɗansu suna cewa idan mutum ya sadu da matarsa tana cikin al'ada ne yake sa a samu zabaya. Wannan ba nasi ba ne ba, magana ce ta mutane. An gane ko? Da haka bincike na likitanci zai tabbatar. Idan bincike na likitanci ya tabbatar da cewa wannan jariri da za a haifa zai zo ne yana da waɗansu tashawuhat khalqiyya, kamar za a haife shi da hannu ɗaya, ko za a haife shi da ido ɗaya, ko wani kunne abin nan, ko wata kafa ta ko ta tsawo, irin abin da zai iya zamewarsa ma matsala a rayuwarsa. Jarrabawa, gwaji ya nuna haka a ilimin likitanci. Gwaji ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya zama wani abu mutawatiri mai rinjayen faruwa. Likita ya ba da wannan tabbas din, to a wannan lokaci ne ya halatta a zubar da irin wannan cikin, kamar da waɗansu malamai suka yi fatawa. Shi ma idan yana zangonsa na farko tun yana matsayin ɗigon mani kafin a je ko ina. Amma in har ya je ya wuce ɗigon mani, ya wuce gudan jini, ya wuce ya zama tsoka, aka busa masa rai, ni ba zan iya ba da fatawa a zubar da shi ba. An fahimci wannan da kyau? Da haka yanzu ke aikin da ya same ke da mijinki, ku je ku samu wani likita ƙwararre wanda ya shafi ɓangaren abin da ya shafi mata, gynec doctor, ko wanda dai layinsa ne abu, ya muku bayani fitacce wanda za ku ji a kansa ne za ku gina fatawar. In dai kun fahimci abin da na faɗa, to bayan kun je wajen likita za ku san meye za ku na zubarwa ko rashin zubarwa. Dan fatawa ta bata ce ba zubar gaba ɗaya, bata ce ba ko me kar a zubar, ya danganta menene sakamakon da fita daga wurin likita. A nan nake so in ja hankalin da dama daga cikin yan uwa masu wa'azi, masu karantarwa, ababai da dama da suka shafi kiwon lafiya, ko da a da malaman musulunci suna mika abin zuwa ga waɗanda abin ya shafa, a ji menene bayanin su har kafin a faɗi hukuncin musulunci a kai. Dan idan ka dogara da wani nassi na Qur'ani na zahiri, ka iya gini kan abin da ka fahimce shi kuskure, ba haka yake ba. Kai kuma ka bashi ayar da ba tashi ba ko hadisin da ba nashi ba, sai ya zanto an jefa mutane cikin rudani, ko mutum ya halatta haram ko wani abu makamancin haka. Allah gane da mu.
Tambaya ta gaba akan makallawa, menene hukuncin sujadar Qur'ani?
Sunna ce, sujudu tilawa kenan, sunna ce, ana yin ta a wurare 14 ne ko 15 cikin Qur'ani. Sunna ce, idan mutum ya yana da lada, in bai ba ba da zunubi.
Akan makallawa, mutum yana karatun Qur'ani ba shi da alwala, to sai ya zo wajen aya ta sujada, ya zai?
Sai ya karanta ta ya wuce. Magana cewa mutum zai tsallake ayar ko zai tsallake kalma ɗaya, kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa, ba ta dalili sai nassin Qur'ani ko hadisi. Za a karanta ta kauce. Yana nan cikin Fathul Bari, wani ya zo ya karanta suratul Najm bai sujada ba ya wuce. Kuma ana yin sujada, fasjudu lillahi wa abudu, bai sujada ba ya wuce. Ci gaba.
Sai tambaya ta gaba, yin kabbara idan an zo saukan Alkur'ani daga ina ke farawa?
Kabbara da ake yi an yi saɓani, ko dai daga ƙarshen suratul duha ko daga ƙarshen suratul sharhi, wato alam nashrah laka sadrak. Kuma ku gane ita wannan kabbaran muna yin kuskure da dama a kanta. Sai kana karanta ruwayar warshi kuma kai kabbaran, baka da asali akai. Kana karanta ruwayar Hafsu kai wannan dan kan sa Abdul Basir suna yi, ba su da asali akai. Asalin a kirar Ibn Kasir ne kadai ake wannan kabbara. Ita ma ta ruwayan Bazzi ne ko Ahmad al-Bazzi, ta ruwayan Ahmad al-Bazzi, to ita ma hadisin ta za'ifi ne. Ko da Imam Shatibi da ya kawo cikin Shatibiyya can babin ta yi mata wajen ƙarshe, riwal qalbi zikrullahi fastaski muqbila wala tadru zakirina fatumhila.
Wa athir anil athari masrata azbihi wa ma mithluhu lil abdi hisnan wa mawqila. Wala amalun an jalahu min azabihi gadatal jaza min zikrihi mutaqabbala. Har dai zuwa ƙarshen inda je magana kan kabarbarin wajen baiti 15 ko wani abu makamancin haka. Ya nuna cewa ta hanyar Ibn Kasir ne kawai ake ta ruwayan wasu Hafsu ba a yi, ta ruwayar wasu ba a yi, sai ka samu ko mutanen mu suna ruwayar Hafsu suna yi, suna ruwayar wasu suna yi. To ko ta hanyar Ibn Kasir din dai wannan da ifiya ce ana yi wa idan an zo khatma kenan. Idan mutum ya kai ƙarshen suratul Nas kuma sai ya faro suratul Baqara har sai ya zo ulaika ala hudan rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Duk da yake ne wannan. Ci gaba.
Allah shiga mata malam, batun addu'a ne bayan sallama. Dan uwa yake cewa a cikin littafi mai suna Fiqh Sunna ya karanta akwai inda suke nununawa cewa annabi yayi wato addu'a bayan taslim. To shine kake yayi photocopy ya kawo akan makallahu dan ku ka duba shin menene ko shine bai fahimta ba.
Ko a wani littafi daban cewa na ce ba a yin addu'a ta a kammala addu'a daga hannu a roƙi Allah bayan sallah ta farilla sai ta nafila a waɗansu lokuta. Ko ba haka na faɗa ba? Haka ne na faɗa. To sai suka kawo wato waɗansu addu'o'i waɗanda suke ce su a fahimta su ana yin su ne a bayan sallah ɗin. To wannan kamar da ya faɗa gashi ya yi nuni a cikin littafin bikin sunna ya ɗauko. To sai mu bi abin da ya nuni, tunda da hadisin da ya zama hujja kansa da yake ganin hujjarsa ce ya ja layi a kai. Ina fatan shi kuma ko yana nan ko kuma zai bi wannan program din yau da daddare a talabijin ko ma dai a rediyo ko ma a kaset. Babban unwanin da mai littafin yayi ya ce al-azkaru wal adiyatu ba'da salami. Al-azkaru wal adiyatu ba'da salami. Zikirai da addu'o'i bayan sallah, bayan sallama. Zikirai da addu'o'i bayan sallama. Kuna fahimta da kyau? To me bambanci tsakanin azkar? Menene azkar, me adiya? Al-adiyatu jam'i ne na kalmar addu'a. Al-azkar jam'i ne na kalmar az-zikru. To me bambanci baina zikri wa du'a'i? Bayan duk kun taro hankalinku ku ji bambanci. Bambanci shine azzikiru da addu'a akwai inda suke tarayya, akwai inda suke rabuwa. Domin shi addu'a ya kasu kashi biyu, akwai du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. To dukkan abin da ya shafi du'a'u ibada za ka samu cewa nau'i ne cikin nau'ikan zikiri. To har yanzu yana mana magana akan cewa ga zikirai da ake yi bayan sallama da kuma addu'o'i da ake bayan sallama. Har yanzu ko muna nan, me yake nufi da addu'o'i bayan sallama? Addu'a ta daga hannu ko kuma addu'a wadda ta shafi ibada? Ni na ce abin da ake nufi addu'a da ta shafi mai ibada. To ga hadisan da zai kawo. Na farko, an Mu'adh bin Jabal anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akhadha bi yadihi yawman thumma qala. Wata rana annabi ya kama hannun Mu'adh bin Jabal sannan ya ce da shi, ya Mu'adh, inni la uhibbuka. Yace ya kai Mu'adh, ina kaunarka. Fa qala lahu Mu'adh, sai Mu'adh ya ce da shi, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah wa ana uhibbuka. Yace mahaifana biyu, uwa da uba, su zama fansarka ya manzon Allah, ni ma ina kaunarka. Abin nufi da mutuwa za ta zo, mala'ikan mutuwa ya ce zai ɗauki ranka, in ba haka ba in ba da mahaifana guda biyu, na goma ce in ba da mahaifana guda biyu ka ci gaba da rayuwa. Kaje da sahabbai. Kada sai ya ce da shi, usika ya Mu'az, ina maka wasiya ya kai Mu'az, la tad'anna fi duburi kulli salati, kar ka bari a ƙarshen kowace sallah, dubur, kar ka bari a ƙarshen kowace sallah an ta kula ka ce Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ka faɗi wannan, Allahumma inni ala zikrika Wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito shi. Ɗaya daga cikin hadisansa kenan. Ina son sai na je da su gaba ɗaya sannan in faɗan. Sannan na biyu da ya sa wa alama hadisin Mughira bin Shu'ba, ya ce manzon Allah ya kasance ya kulu fi duburi kulli salatin maktubatin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la mana lima atayt wa la mu'tiya lima manat wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan hadisi Ahmad ya ruwaito, Bukhari, Muslim ba su ruwaito. Shi ma dai fi dubur kulli salatin shine hujjarsa. Hadisin gaba na gaba daga Uqba ibn Amir ya ce manzon Allah yana cewa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqra bil mu'awwizataini. Manzon Allah ya umarce ni in karanta qula'uzai biyu ɗin nan dubura kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah, dubura kulli salatin. Hadisin sa na gaba na Abi Umama, man qara ayatul kursi dubura kulli salatin lan yamnahu min dukhulil jannati illa an yamuta. Hadisi na gaba, man sabbaha dubura kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 tilka 99 thumma qala tamam al-mi'ati la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat lahu khatayahu wa in kanat mithla zabad al-bahri. Hadisi na gaba cikin hadisansa, hadisin Ka'ab ibn Ujra daga manzon Allah yake mu'aqibatul la yaqibu qailuhunna aw fa'iluhunna dubura kulli salatin maktubatin 33 tasbihatan wa 33 tahmidatan wa 34 takbiratan. Hadisin sa na ƙarshe a cikin wannan babi, domin dukkan sauran za su zanto maimai ne game da shi, shine fi duburi kulli salatin maktubatin asharan asharan wa idza ataita ila manzilika. To abin da yake nufi da wannan, shi a fahimtarsa a yadda ya rubuto, gashi addu'a ce ta roƙo manzon Allah ya yi ta a bayan sallar farilla ko ya yi umarni a yi, shi ne abin da yake nufi, wanda ni kuma shi ne abin da nace ba haka ba ne ba. Na farko, ni da kai mu fayyace kalman dubur me take nufi. Kalman dubur, sai na ɗauko littafi na kamus na larabci in karanta ka ji da hoton littafin ka gani, Mukhtaru Siha na Abubakar Razi. Bisa rashin dace tunda yana nesa da labirari ɗina, labirari ɗina tana Kano, in ba haka ba da sai na kawo dukkan wani kamus da yake cikin labirari na don mu fayyace meye kalmar dubur take nufi. To shikenan, kalmar dubur a nan gurin mai Abubakar Razi ya ce ad-dubru, kai wa bawun din dauri, ko ad-duburu kai masa damma, duk ɗaya ne, ko ad-dubru ko ad-duburu duk ɗaya ne. Me ma'anarsa? Yace az-zahru, ma'anarsa gadon baya, bayan abu. Kun fahimta ko? Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa yuwalluna dubur, kafirai suna juya ne baya. Ja'alahu lil jama'ati kama qala la yartaddu ilayhim tarfuhum wad-duburu wad-duburu aidan ضد القبل. Yace haka kuma ziddu kuma a dubur yana zuwa da ma'anan dubura, wato kishiyar gaban ka, bayan ka kenan, wato dubura kenan. Ma'anoni ne muka samu a dubur, kuma ɗaya daga ciki ya kawo mana mai hujja cikin Alkur'ani wai walluna dubur. Wannan kuma ga sunan da yawa, in muna son mu kare waɗansu ayoyin ma ga sunan da yawa, in ma dai cikin suratu Ali Imran, imma cikin suratul Anfal, imma waɗansu wurare daban. Kaɗan daga ciki, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Adbar din ne na dubur. Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Da haka ga sanan da yawa cikin Alqur'ani. Ad-dubur yana zuwa da ma'anar baya, yana zuwa da ma'anar mai dubura, wanda dai muka sani ko da a Hausa rinjayen zance ana cewa dubura, haka yake a larabcinta. An fahimta ku? To a ce tana ɗaukar ma'ana nawa? Biyu. Idan ta zo cikin hadisi, ina da dama in yi da'awar ɗaya ko ɗaya daga ciki, ko sai ina da karina? Sai ina da karina, dan yanzu ta zama dubur ya zama mai kenan mushtarak. Mushtarak da haka da na fara babu misali cikin dace, ba tare da na tsaro ya zama abokin haɗin wannan fatawar ba, cikin dace na Ubangiji dan ya zanto yanzu mun samu yalwar lokaci, ba sai mun maimaita ba. Mushtarak shine dukkan lafazin da yake ɗaukar nawa ma'ana biyu ko sama da biyu.
Kuma sun yi daidai wa daidai, ɗaya ba tafi ɗaya ƙarfi ba a cikin lafazin. To idan lafazi ya zo cikin Qur'ani ko hadisi da irin wannan ma'anar, ba ka iya cewa kaza ake nufi, sai ka koma wata karina ta nuna maka wata alama da za ta nuna ga wadda ake nufi. Wannan alamar ta iya zantowa a cikin nassi, ta iya zantowa a wajen nassi. To a nan gurin dukkan qara'in da suka zo na cewa za a faɗi tasbihi subhanallahi walhamdulillah wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza da aka ambata ɗin nan gaba ɗayan su, zaka samu karina ce mai ƙarfi cewa ana yin sa ne bayan sallah, saboda da nassin hadisin annabi bayan mutum yayi sallama. Wancan nassin hadisin shi ya fayyace ma'anan dubar a nan shine ne bayan an fita daga sallah. Ina fata an fahimta. Sauran kuma kamar wanda ya roƙi wani abu, kamar misali ka kawo hadisin da yake maganar yana roƙon arzal, yana neman tsari daga arzal umur, Allahumma ajirni minan nari. Sannan kuma ka kawo hadisin da yake cewa Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, da wanda yake cewa wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, wa a'udhu bika min an arudda ila arzalil umri. Waɗannan neman tsari daga tsufa irin takwab takwab ɗin nan, da neman tsari daga fitinan duniya da rayuwa, da neman tsari daga bashi, da neman tsari daga fitinan dujal, da neman tsari daga azabar kabari, da neman tsari daga azabar jahannama. Wani wurin a kawo su huɗu, wani wurin su kai biyar, min al-ma'asami wal maghrimi. Wani wurin a ɗauki ɗaya a haɗa shi da waɗansu addu'o'in kamar jin tsoro a uzu bika min al-jubni. Wani wurin a ɗauki wannan, dukkanin su annabi na yin su ne kafin ya sallama, dukkanin su, saboda nassin abin da hadisin sahihi Muslim ya nuna kenan, yana yin su ne kafin ya sallama. Dukkan wannan yana yin su ne kafin ya sallama. Kuma kaddara musallama maka yayi su bayan sallama, in muna so ma mu ce haka dan wanda ba hakan ba ne ba, amma mu ɗauka yayi su bayan sallama, sai ya daga hannu yadda muke yi, ko ya karanta su kawai a matsayin adiya? Ya karanta su ne a matsayin adiya. Idan ka kawo daga hannu a nan gurin baka da shi cikin dukkan hadisan 10 ko 11, ba inda aka ce ya daga hannu ya faɗi haka. Sai dai ya me kenan? Ya karanta su a matsayin wuridi. Kaga lokacin sigar su du'a'u mas'ala ne, amma yadda annabi ya karanta su yayi menene da su? Du'a'u ibada. Wanda wannan kuma yana nan a cikin sunnar annabi a wurare masu yawan gaske. Ina fata an fahimta. Dan haka sai na zo da littafi guda biyu kuma daban. Na farko tafsirin Ibn Kasir, na yi ta ba da references an ki komawa ko, to sai ce zan karanta a ƙasar dan wani mai wanda bai da shi mai, tunda waɗanda ka faɗawa idan sun je sun duba ƙasar ɗin sai ga yadda ka faɗa ne, sai su yi kwana, sai su sha kwana, sai su je wani wajen kuma daban. Da abin da Ibn Kasir ya ce wa qawluhu fa idza faragta fansabu ila rabbika farghab, ay fa idza faragta min umuri dunya, idan ka kare lamuran duniya, wa ashgaliha da shagulgulanta, wa qatata alaikaha, ka kammala dukkan waɗansu alaƙoƙin duniya, fansab ila ibada, to je ka kafi zuwa ibada, wa qum ilaiha nasitan, ka je ka tsaya wajen ibada kana mai nishaɗi da karsashi, farigal bali, zuciyarka ba komai ciki, wa akhlis li rabbika niyya war raghba, ka tsarkake niyya da kwadaituwa zuwa ga Ubangijinka. Wa min hadha al yana daga wannan ma'ana da na kawo maka, qauluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadith al muttafaq ala sihhatihi, fadan annabi cikin hadisin da an yi ittifaqi ingancin sa, la salata bi hadrati ta'amin wa la huwa yudafi'uhu al akhbathani. Ai mun faɗo wannan tun faɗi, mutum ba zai sallah ba idan ga abinci saboda zai ɗauke masa ne hankali, ba zai sallah ba in yana jin bawli ko yana jin bayan gida dan zai hana shi ne cikar kunan sallah. A shi da aka ce idza faragata kenan min al-akali ko min al-bawli ko min al-gha'iti fansab li ibadati rabbika. Haka Ibnu Kasir ya faɗa da kuma hadisin ya kawo. Qala Mujahid, Mujahid ya ce hadhihi al-aya, ma'anar wannan aya shine idza faragta min amri dunya fa qumta ila salati fansab li rabbika. In ka gama al'amuran duniya ka tsaya zaka sallah, to ka kafu ka nutsu kana mai fuskantar Ubangijinka. Fi qiyamul layli, zan qiyamul layli. Wa an ibn Iyad, an karbo daga Ibn Iyad nahwi, wa riwayat an ibn Mas'ud, akwai riwaya daga Abdullah dan Mas'ud ya ce fansab ila wa ila rabbika farghab, ay ba'da farajika min as-salati wa anta jalis. Abinda ake nufi bayan ka kammala sallah kana zaune, to kaga shine maganar da nace ita din abin da take nuna du'a ibada. An gane ku? To ga kuma wani ce wanda haka ya ce fa idza faragta min al-jihad fansab ay fil ibadati. Wa qala ath-Thawri ij'al niyyataka wa raghabataka ila Allah azza wa jalla. Haka duk waɗannan ayoyin da abin da suke nufi kenan.
Ba wanda zai taba ce maka har yanzu ya ga annabi daidai da rana ɗaya an kammala sallah ta farilla annabi ya ɗaga hannu yana addu'a. Wallahi tallahi babu shi. Na kalubalanci duk wanda ya ce akwai ya kawo. Saboda haka idan yanzu misali za ka iya karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. In na karanta wannan na yi zikiri ne ko na yi ibada? Zikiri ne. Yana ɗaya daga cikin zikirin da annabi ke wajen tawafi tsakanin rukunin limani da mai hadar al-aswad, rabbana atina, amma daga hannu ke da haka ita, amma sigar ta menene a cikin ta? Roko, roko. Sannan Allah ya kawo bayansa masu bayi, ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Zikirin nan da suke yi sai ya fassara shi, rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Duk wannan fassara ne na me? Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ashe wannan zikirin shine me? Nau'i ne na addu'a. Du'a ne wanda lafazinsa du'a'u mas'ala, amma nan take ana karanta shi a matsayin ne du'a ibada. Shi yasa hadisi ke cikin Bukhari ƙarƙashin fassarar wannan ayar, hadisin da Abdullahi da Abu je gidan abin nan, ya je kwana a wurin Maimuna, kala din sa ce, yar uwar mahaifiyarsa. Lokacin kuma annabi na ɗakin ta, ya ce sai muka raba tabarma, annabi da matarsa suna gefe ne, kuma ni ina nan gefe ɗaya. Yace ina faɗa annabi cikin dare, can gurin sai ya tashi yana farkawa daga barci, yana zaune sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, har sai da ya kai ƙarshen suratu Ali Imran, ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Yace bayan ya gama wannan sai ya tashi wata sarka da ruwa, ya je ɗebi ruwa ya alwala, sannan ya zo fara kiyamul layli, ya raka'a biyu, ya yi sallama, ya yi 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 biyu, ya yi sallama, sannan ya yi ɗaya. Nawa kenan? 11. Annabi ya karanta wannan lokacin ya ɗaga hannu ko yana yi ne a matsayin du'a ibada? Dan kaga an ce Allahumma ba yana nufin ya zama du'a ibada ba. Dan an ce rabbana ba yana nufin ya zama kai du'a matsala ba. Ana iya karanta shi a matsayin zikiri. Ana iya karanta shi a matsayin me? A matsayin zikiri. Ina fatan kun fahimta. Ga kuma wani abu cikin abin da ni da kai mun yadda ko da a nan gurin an kawo shi a matsayin tabbas bayan sallah ne annabi ke yin sa. Kaga a matsayin du'a ibada yake yin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Dukkan wannan sa cikin azkar ba da salah. Ba wanda zai ce wannan ya daga hannu ne allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta, ba wanda ke wannan. Wannan baka da hujja kansa. In dai za ku yi haƙuri ku nutsuwa a hankali, to wannan shi. Kuma ni idan na faɗa muku zance na ce ga dalili na fa, ba wanda nake tilastawa in ce dole sai ka bi. Ka iya saba mu, muna nan tare da kai, ka wuce gaba ka yi sallah in bi ka, in wuce in ka ga zaka bi ni ka bi ni, in baka bi ni ba kana da abin da zaka faɗa Allah gobe kiyama. Ni in ka wuce in bi ka dan ba ni da abin da zan faɗa Allah in nake bin ka, dan mun yi saɓani na fikihu. Kuma na yi ta kawar da kai daga rubuce-rubucen da aka yi, dan akwai wanda suke so su yi dabatin din tambayoyin sai su koma mai ta rigima kan fikihu. Akan fikihu sai mu yi shekara 100 mu yi ittifaki ba. Sun san an gama da su a aqidance. A fikihu sai su samu inda akwai saɓani sai su makale kan kauli ko da zaifi ne. To aqida ko kaulin wahid ko ba haka ba? Kuma yanzu ga littafin risala da nace a duba. Mai risala ce sun mata tashahadu sannan kai tahiyya. Wa tashahudu tahiyya ita ce at-tahiyyatu lillahi az-zakiyatu lillahi, da tahiyyar da aka saba har zuwa ƙarshe. Sai ya ce wa mimma taziduhu in shi'ta wa ashhadu anna alladhi ja'a bihi Muhammadun haqqun wa anna al-jannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil quburi, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa rahim Muhammadin har zuwa ƙarshe. Sai dai wajen allahumma salli ala malaikatikal muqarrabin wa ala anbiya'ikal mursalin wa ala ahli ta'atika, allahumma ighfir li wa liwalidayya wa li a'immatina wa liman sabaqana bil imani maghfiratan azma, allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammadun nabiyyuka, allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna, har zuwa wa fil akhir rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan ya ce wa a'udhu bika min fitnatil mahya Wal mamat da ana yi ne a bayan ne tahiyya kafin ayi sallama. Wa min fitnatil qabri wa min fitnatil masih Dajjal, duk waɗanda ka kawo kake kafa mu hujja da su gashi a nan. Wa min azabin nari wa su'il masiri. Allah assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi. Thumma taqulu, sannan sai ka ce in ji mai risala, assalamu alaikum, sai kai sallama. To daidai can gaba sai ya ce wa idza sallama al-imamu, shi limami idan ya sallama fala yasbutu ba da salamihi, kar ya zauna bayan ya yi sallama a inda yake, wani yan farid ya tashi ya bar wajen, illa an yakuna fi mahallihi, sai dai fa a gidansa yake ko rumfarsa na kasuwa, tunda ba masallaci ba ne ba, fa zalika wasi'un, wannan ya iya zama. Nan gurin cikin sharhi sai shi mai sharhi yake cewa, ya ce manzon Allah ya zo cikin sahih Muslim, manzon Allah baya zama idan ya sallama illa mi qidar ma yaqulu, sai gurgurdan yadda zai ce Allahumma anta salamu minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, shine gurgurdan yadda yake zama daga inda ya limanci, daga nan sai tashi kuma ya koma cikin jama'a. Baya ballantana kuma ya zo cewa mutane ku karanta wannan, kuma dangane da wanda suke ganin ma a wai a ce a karanta kul huwallahu laqad ja'akum da ila da waye da waye, duk gashi ko a nan gurin ma an ce bid'a ta kai. Fa'ida ya ce ga wata fa'ida, kariha Malikum radiyallahu anhu wa jama'atu min al-ulama, Imam Malik ya ce makaruhi ne, haka waɗansu taron malamai sun ce makaruhi ne li a'immatul masajidi, ga limaman masallatai wal jama'at wanda suke wa mutane limancin jami'i, addu'a akiba salawatul maktubati jahran lil hadirina, wa mutum ya rinka yin addu'a bayan sallah ta farilla a bayyane don waɗanda suka zo wajen. Fa yasami li hadha al-imam at-taqaddim wa tarku kaunihi nasaba nafsuhu wasitatan bayna Allah ta'ala wa bayna ibadihi. A nan gurin ya ce kaga abu guda biyu, na farko limami ya gabatar da kanshi dan addu'a, wannan ya nuna kamar akwai wani nau'i na gabatar da kansa cikin abin da Allah bai gabatar da shi ba. In an gabatar da shi kan sallah, an gabatar da shi kan addu'a ne kuma, to sai gabatar da kansa da kansa ba tare da Allah ne ya gabatar da shi ba. Na biyu, gashin da san ya dora kansa a wani matsayi ya zame wa mutane wasu da tsakaninsu da ubangijinsu, sai tahsili masalihihim ala yadayhi, wajen biyan buƙatar su a hannunsa. Yace dan haka ma waɗansu limamai suka nemi izinin Umar dan Khattab sa'in addu'a bayan sallah ta farilla ga mutane. Umar dan Khattab ya ce ina jin tsoron ka da ka zama mai girman kai. Duk gashi wannan a cikin sharhin risala fa Samru Dani, risala ta Abu Zaid din da muke ta magana fa, duk gashi. Shi yasa nace a faro daga risala. Eh, ban ji ba. Wannan ai daban, muna maka magana yanzu bayan sallah, kar ka ɗauke mu zuwa wata matsala daban. Idan wani wuri ne daban addu'ar ka ta sa zaka daga hannu ka roki Ubangiji a wajen sallah, ba kana da addu'a da take da alaka da sallah ba, ka daga hannu, wannan ya halatta, hadisi ma mutawatir ya kai. Amma duk abin da ake na azkar nan da adiya ba da salami da ya zo daga annabi, babu ɗaya daga cikin su da aka ce annabi ya daga hannu. Amma mun gani cikin sallar nafila annabi ya daga hannu yayi addu'a cikin hadisin Bukhari kitabu siyam, lokacin da yayi sallah a gidan Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik, bayan ya kammala sallar nafila ce sai ya zo yana addu'a take saɗana a cikin Anas bin Malik, ya daga hannu ya sa shi kuma a ciki. Amma bayan sallar farilla wannan shi muke bin baki har yanzu. To malam daga kai shikenan. Kuma akwai wani abu da Ibn al-Qayyim, ku duba littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad da Imam Ibn al-Qayyim al-Juziyya, da ya kawo ya ce kan a cikin shari'ar Annabi babu wannan a bayan sallah ta farilla sai azkar da adiya. Yace to amma idan mutum ya kammala azkar, ya kammala wannan adiya din, sai ya ɗauka su waɗannan zikiran da ya yi na bayan sallah wata ibada ce mai zaman kanta, sai ya alakanta addu'a sai ya tawassuli da su don wata buƙata, yake to wannan ya halatta, amma kar ya alakanta ta da sallah, ba su da alaƙar sallah. Duk waɗannan akwai malamai sun yi bayani sun ce, kuma ba lokaci ne a cikin waɗannan hadisan da ka kawo da yawa dai kan sun inganta, akwai da yawa kuma bai sai ne. Dan littafin fiqh sunna na Sayyid Sabiq, akwai littafin da aka yi Tamamul Minna fi Taliqi ala fiqh sunna, wanda kamar commentary ne na dukkan wani hadisi da ya zo a cikin sa. Juz'i na farko ya fito, sauran ba su fito ba, mai su bai samu daman kammalawa ba, shine marigayi Sheikh Nasiruddin Albani. In ka duba za ka ga dama daga cikin hadisan da yake kawo akwai daifai. Dan saboda kar wata rana kuma wata matsalar mutum ya ɗauki wani hadisin a ce da'ifi ne ya ji ba daɗi. Malam me kake? Daga kai shikenan.
Ina tambaya.
Eh.
Tambayoyi na guda uku. Na farko, ya ce mutum musulmi in zai roki Allah ya ce Allah uba.
Eh. Kamar yau ba.
Ya ce da Allah uba.
Ko kuma Ubangiji. Ubangiji.
Ubangiji ya halatta mana. Kana da wata ma'ana ne idan aka ce Ubangiji ne?
Ma'ana wato mutum uba nan giji ne, wato mun gane ba. Uba amma nan giji.
Akwai wanda suka yi yayin wannan a wani wuri na cewa bai halatta bayan an ce haka an cewa Allah uba ke. Yanzu ka haka duk za su rushe kowane yare na duniya. Lokacin da kace Ubangiji me kake nufi? Kana nufin Allah ya yi? Ka taɓa ganin wani bahaushe ɗaya ko mai jin harshen Hausa wanda ya faɗo Ubangiji yana nufin Allah ya haihu? To ya zaka ɗora mutane abin da ba su yaƙi da ba zuciyarsu?
Wato ina yi ne na jin tsoron. To haka wata yana tambaya kan cin naman doki.
Ya halatta, akwai hadisi cikin Muslim.
Ya kyautu in je saya kasuwa in zo yanka shi.
Ya halatta, hadisi ya nuna cikin hadisin Muslim a ci naman doki, yana cikin Muslim. Ko da marigayi Shaka Abubakar Gumi ya kawo shi cikin farkon tafsirin suratul Nahl a Raddul Azhan, ka je ka duba.
Aka zo kana naman ragon da take zaka da wala ko da ko a abinci.
Ko a menene ka ci naman rakumi na warware alwala, annabi ya faɗa ba ni ba. Abu na ƙarshe, akwai wanda muka karanto hadisin annabi ya ce an ce fil alamin bai inganta ba. Ga hadisin cikin riwayar Imamu Muslim da Abu Dawuda, an gane ko, da Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i cikin kitabu tafsir. An karɓo hadisi daga Abu Mas'ud al-Ansari, ya ce manzon Allah ya zo mana muna zaune, sai ya umarce mu da salati, ya ce sai muka tambaye shi muka ce Allah ya umarce mu da mai maka salati, yaya ake maka salati? Sai manzon Allah ya ce, ya ce sai manzon Allah ya da muka ji da mun sani ma da ba mu tambaye shi ba. Daga baya sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ga lafazin fil alamin cikin riwayar Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi. Dan wani ya ce na karanta fil alamin wannan hadisin bai inganta ba, gashi sai ka je ka duba, je ka cikin Muslim, je ka cikin Tirmidhi, je ka cikin sauransu. Fil alamin ya inganta cikin hadisi. Malamin da ya kankan ba ya faɗa kila bai gama bincike ba ne ba, ya je ya duba yanzu. Assalamu alaikum. Sai Allah ya koma sallan dare, ba wani jawabin yi yanzu kuma lokaci ya kure.